Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu namu na littafin Haƙiƙatu Tauhid, wanda wannan shine darasi na 83 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu a cikin karatun da muke gabatarwa, har yanzu muna cikin almabhasul rabi', mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam duna guluwin aw idra'in, ma'ana soyayyarsa, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da guluwi ba, ƙetare iyaka, da kuma idra'i, shine kaiwa matuƙa da ƙetare haddi na shari'a wajen yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin sannan akwai abin da nake so dan yi magana a kansa, duba da wani abu da ya taso kwana 2 da ya wuce na bawan Allah da ya zo, duk da majalisinmu ba na raddi ba ne, to amma abin da ya sa za a bayani shine don mutane su fahimta, ko da irin hakan ya faru a wani waje, ko kuma idan wani ya kawo musu wannan shubuha ɗin, su san irin hujjar da za su bashi da kuma irin bayanin da za su yi akan wannan al'amari. Ya yi bayanin cewa abin da yake sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a tabligi, ma'ana tabligi idan liman yana jan sallah a samu wanda zai isar da sautin liman. Ya nuna cewa wannan wajibi ne ko da ana jin sautin liman. A lokacin da ya zo bai bi ta hanyar ilimi ba, a tattauna a fahimtar da shi menene abin da yake sunna, abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji abin da ya zo a sunna tun daga wancan lokacin da kuma zamanin da yake magana akan Masjidil Haramain, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Makka da Madina, cewa ya je aikin hajji ya ga abin da ake idan liman yayi ana isar da sautinsa. To menene hujjar su? Yana da kyau ka bincika hujjar duk abin da mutum yake kafin ka yanke masa hukunci. Za mu ji ɗaya daga cikin malaman Saudiya ɗin, Bin Baz kenan, Allah masa rahama, wata rana an taɓa tambayarsa cewa aka turo da tambaya, malam, menene hukuncin isar da sautin liman, a samu ladan ke ne dinga isar da sautin liman, idan liman ya yi kabbara shi ma ya yi kabbara, menene hukuncin wannan? Aka tambayi Ibn Baz, shin wajibi ne kowace sallah sai an yi haka, ko ko a'a akwai lokutan da ya halatta a yi da kuma lokacin da bai halatta ba? To sai malam ya ba da amsa yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi, ya ce tsira da aminci su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi, da iyalansa da sahabbansa, wa man ihtada bi hadahu, da duk wanda ya shirya da shiryarsa. Amma ba'adu, shi ma da yake cewa bayan haka, fattabligu mashru'un inda alhajat ilai. Mala yake cewa isar da sautin liman an shar'anta shi a musulunci lokacin da buƙatuwar hakan ta gabato, lokacin da aka samu buƙatar hakan, hatta ya tamakkana al-ma'amuna Min al-iqtida'i bil imami, har ya zamto ma'amu masu bin liman su samu damar yin koyi da liman. Shi da hikimar isar da sautin liman. Amma idza lam yakun lam yahtajja ilaihi likaunil imami yusmi'uhum fala hajata ila tabligh. Mala yake cewa amma idan ya kasance ba a da buƙatar hakan, kasancewar liman yana iya jiyar da mamun da suke sallah suna jin sautinsa, to ba wata buƙata a ce sai an samu wani wanda zai ɗaga sauti a lokacin da liman yake sallah, saboda me? Liman yana jiyar da su. Fala hajata ila tabligh. Wa hakaza lamma yassara Allahu mukabbirati saut istaghna an-nasu an tablighi bisababi mukabbirat. Mala yake cewa kamar haka lokacin da Allah ya sauƙaƙe aka samu mukabbiratu saut, shine loudspeaker, aka samu ake amfani da su, to mutane sai suka wadatu daga isarwar da za a samu wani yayi, tun daga speaker kowa yana ji, to sai aka samu wadatuwa, ba sai an samu wani ya ɗaga sautin liman ba. Allah ya kawo sauƙi. Illa idza kana al-masjidu kabira, sai dai idan ya zama to masallacin babba ne, wala nawahi kathira yukhsha alla yasma'ul Imam, kuma masallacin yana da bangarori bangarori masu yawan gaske, ana jin tsoron sautin liman ba zai isa zuwa gare su. To sai ce fala mani amina tablighi kama fil masjidil haram wal masjidin nabawi. To a daidai wannan lokaci idan masallaci ya zamto babban masallaci ne, yana da bangarori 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 mabambanta, kuma sautin liman ba lallai isa zuwa gare su ba ko da an sa speaker, to sai malai yake cewa ba laifi a samu wanda zai isar da sautin liman, kamar masallaci mai alfarma na Madina da kuma masallaci na Makka, kamar yadda yake faruwa a halin yanzu. Saboda masallaci ne wanda duniya take taruwa, wanda yana da ɓangarori masu yawa masu yawa masu yawa, iya sautin liman ba lallai isa ba. To su ba saba suna suke. Hujjar su yana ɗaya daga cikin malaman Saudiya yake cewa ga dalilin da yasa masallaci ne babba yana da ɓangarori ɓangarori, sautin liman ba lallai ya isa zuwa ga wasu ɓangarorin ba, to sai ake samun ladani yake isar da sautin su. Ba wai abin da ya zo a sunna kenan, a'a, abin da ya zo a sunna shine iya liman ya sautin sa in ya isarwa ma'amu, idan bai isarwa ma'amu ba sai a samu wani wanda zai sake ɗaga sautin domin ya kai ga sautin liman ɗin, ma'ana sautin liman ya kai ga sauran mutane da suke bin liman. Wannan shine sunna, su ma kansu suna kan sunna. Li'annahum qad yakhfa alaihim sautul Imam fi ba'd jihad, ya ce domin a masallaci na Makka da Madina yana iya ɓuya sautin liman a gare su a wani ɓangarorin. To hikimar da ta sa sai ake samun wannan ladanin kenan, ba wai dan abin da ya zo a sunna kenan kullum abin da manzo Allah yake aikatawa. Abin da manzo Allah yake aikata shi kaɗai yake sautin sa, yayi kabbara, ya ɗago daga ruku'i, yayi sujjada, duk ana jin sa, tunda masallaci ne guda ɗaya kuma sautin yana iya isarwa. Za mu ji lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar ya ɗaga sauti da buƙata hakan ta taso. Idan ka duba tarihi da abin da yake sunna gaba ɗaya abin da ya zo ba tabligi sai lokacin da buƙata ta taso. Ka a mai da shi al'ada cewa kullum idan gashi ana jin sautin liman amma a samu wanda yake ɗaga sautin wannan liman, wannan ya saba sunna. Abin da yake a sunna shine idan buƙatar ɗaga sautin ta taso a ɗaga, in babu buƙata a daina. Sai ce fal hasilu anna tabliga mashru'un inda alhajati ilai, ya ce abin da yake kasancewa isar da sautin liman an shar'anta shi a shari'ar musulunci, amma lokacin da buƙatar hakan ta taso. Wa idan tafatil haja lam yushra, yake to amma a lokacin da buƙatar ta wuce, ma'ana ta kore, to ba a shar'anta. Sawa'un kanat in tafatil hajatu bi wujudi mukabbirat, ya ce shin ya kasance wannan buƙatar ta kore ne ta hanyar samun speaker, to shikenan. Aw li anna al jama'ata qalilun yasma'una fala hajata ila tabligh, ya ce ko kuma a'a mutanen da suke sallah a masallacin kaɗan ne, suna iya jin sautin liman, to ba buƙata sai an samu wani ya sake ɗaga sauti. In aka yi haka an saba sunna. Abin da yake sunna shine Liman shi kaɗai zai yi sauti ya kabbara ta lokacin da za a tafi ruku'i da lokacin da za a ɗago da lokacin da za a yi sujjada har ida da sallah shi kaɗai. Idan aka buƙaci sautinsa ba shi da ma'ana, ba sauti da yake isa zuwa ga mamu, ko sautin ya yi ƙasa-ƙasa saboda girman masallacin baya isan musu, to sai a samu wani ya ɗaga sautin don ya isa wa na baya. In ɗaya ma bai isa ba, a sake samun wani yayi. In biyu ba su isa ba, a sake samun wani yayi, har buƙatar sautin inda ake so ya kai. To shi yasa a nan Malam Bin Baz yake cewa idan ya zamto wannan buƙatuwar ɗaga sautin da aka shar'anta ta gushe, babu ita, to lallai ta hanyar mai samun speaker ko kuma wanda suke sallah a masallacin kaɗan suke, ma'ana kaɗan ne suna jin sautin liman, to ba buƙatuwar a ce sai an samu wani kuma ya ɗaga sautin liman. Saboda me? Wa qad sabata anhu sallallahu alaihi wasallam, domin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu salla fi maradihi al-akhir fa'idan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a cikin rashin lafiyarsa ta ƙarshe a zaune, saboda jikinsa yayi nauyi, bai da lafiya, bai iya ma tashi yayi sallah a tsaye ba, a zaune yayi sallah. Wa salla Abubakarin an yaminihi qa'iman, shi kuma Sayyidina Abubakar sai ya sallah a kusa da shi a gefen damansa, yana tsaye shi kuma tunda yana da lafiya. Wasallan nasu khalfahuma qiyaman, mutane kuma suka yi sallah a bayan su ma a tsaye. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren hagu, ga Sayyidina Abubakar a ɓangaren dama, ga mutane a baya. Manzon Allah yana zaune sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar yana tsaye, mutane suna tsaye. To sai suka tsatsaya a bayan manzon Allah da Sayyidina Abubakar. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huwa allazi yusalli bin nas, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake wa mutane sallah a wannan lokaci. Wa Abubakarin yuballighu anhu, shi kuma Sayyidina Abubakar yana isar da sautin sa saboda ya yi rauni, bai da lafiya, ƙasa ƙasa yake muryarsa. To sai Sayyidina Abubakar in manzo Allah ya kabbara sai ya daga da ƙarfi dan mutanen baya su ji. Li'anna sautahu bisababil maradi la yusmi'u, domin sautin manzo Allah sallallahu saboda dalilin rashin lafiya baya isan musu, baya jiyar da su. Fakana Abubakar yuballighu anhu radiyallahu anhu, saboda haka Sayyidina Abubakar a lokacin sai yake isar da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hadhihi hiya al-haditha al-mahfuza allati balaga fiha anhu alaihi salatu wassalam fi ma na'lam. Mala yake cewa wannan shine abin da ya faru wanda aka kiyaye a hadisi da sunna ya zo, wanda ya isa, ma'ana wanda ya zo a cikin cewa ga abin da manzo Allah ya aikata cikin abin da muka sani, in ji malam kenan, cikin abin da muka karanta a hadisai da sunna. Iya wannan shine hadisa abin da ya faru daga sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana lokacin da manzon Allah ya sallah, Sayyidina Abubakar yake daga sautin sa saboda rashin lafiya. Ba wata qadiyya, ba wani hadisa da ya faru bayan wannan ko kafin wannan. Wannan dalilin da yasa Sayyidina Abubakar yake daga sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda buƙatuwar hakan ta taso. To sai malai yake cewa wannan shine abin da ya zo ya faru wanda muka kiyaye, aka kiyaye shi, wanda muka san shi a cikin abin da muka karanta. Wal hukumu ya'ummu kullu hadithatin ba'da. Malai yake cewa wannan hukunci kuma yana kasancewa duk wani abin da ya faru a bayan irin wannan abu kwatankwacinsa, in dai abu ya faru buƙatar hakan ta taso, to hukuncin zai game wannan. Mata wujidatil haja fa inna tabliga mashru'un ko fa inna tabliga yushra. Malai yake cewa duk lokacin da buƙata aka samu bukatuwar hakan, to wannan isar da sautin liman an shar'anta shi a musulunci. Wa matan tafatil haja lam yushra'il, ma'ana lam yushra'il tabligh. Yace duk lokacin kuma da buƙatar hakan ta kore, aka rasa wannan buƙatar, to lallai ba a shar'anta isar da sautin liman ba. Wannan shine maganar Sheikh bin Baz, Allah masa rahama, akan irin wannan abin da ya faru. Kaga su ne masana al'amarin, kuma su ne wanda suke a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda kaga yana aikata wani al'amari, baka yanke masa hanzari. Yana da kyau ka same shi ka tattauna da shi, menene hujjarsa akan aikata kaza. Ya baka hujja ingantacciya daga Qur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya dace hadisi ne ingantacce kuma aya ce ta faɗa, to shikenan. In kana kan wani ra'ayi naka na kuskure, sai ka sauka ka karɓi wannan ra'ayin nasa, domin shine daidai. Duk mumini haka yake yi.
Kullum neman gaskiya yake, neman gaskiya yake, neman gaskiya yake, ina take ya karɓe ta daga kowaye, baya nacewa, baya turewa akan wani hali ko ɗabi'a tasa ko da kuskure ce. Saboda haka yana da kyau ka tattauna da mutum, kada ka yanke masa hukunci kafin ka ji ta bakinsa akan abin da yake aikatawa. Kuma duk wanda yana aikata wani abu, to ya dogara da wata hujja ne, ko dai hujjar ta zamto ingantacciya karɓaɓɓiya, ko kuma hujjar ta zamto ba ingantacciya ba, ba karɓaɓɓiya ba, amma dai akwai abin da ya dogara da shi. Sai dai tattaunawa ita za ta bayar ga a fahimci cewa kuskure yake, shi bai san ma kuskuren yake ba. Kaga idan aka tattauna da shi sai a fahimtar da shi ga hakikanin abin da yake na gaskiya, abin da kake kansa kuskure ne, dawo abin da yake gaskiya, to sai ka ga mutum ya fahimta. Abin da yasa aka yi wannan bayani shine dan a yi mutane bayani, a fahimtar da su hakikanin abin da yake na musulunci da kuma hakikanin abin da ya zo na sunna. Ba wani wanda zai zo ya kore abin da yake na musulunci ba tare da hujja ba. Ka zo ka ce kaza da kaza kuskure ne, kaza da kaza bai tabbata ba, kaza da kaza ba sunna ba ne, menene hujja ka na kore wannan? Sai ka kawo dalilin da ya fi wannan inganci abin da mutum yake aikatawa. To daga nan sai a sauka, sai mu sauka daga kan abin da muke kansa. Idan aka kawo hujja da hadisi ko aya wacce ma'ana hadisin da ya fi namu inganci, to sai mu sauka daga kan ra'ayin da muke kansa, mu karɓi naka. Amma kuma idan babu, to ba za mu bi ra'ayinka ba akan wani abu da za ka kawo ka rushe sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi ba. Kowaye idan ya kawo wani abu wanda yake ya ci karo da sunnan manzo Allah, za a jefa masa da kayansa, a watsa masa kayansa. Imamu Malik Allah masa rahama yake cewa kowa da kake gani a duniya ana iya karɓar abin da ya zo da shi sannan kuma a mayan masa wani, sai dai ma'abocin wannan kabari. Sai ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne idan ya faɗi magana gaskiya ce, idan ya faɗi magana daidai ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Manzo Allah baya furta abin da yake son zuciya, abin da yake faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka manzo Allah shi kadai ne ake masa biyayya, shi kadai ne ake karɓar zancensa duka, ba bincike, ba taraddudi, ba kaza kaza da sauransu. Amma duk wani wanda ya kawo magana kowaye a duniya, sai an bincika an ga abin da ya kawo ɗin gaskiya ne, daidai ne, ya dace da Qur'ani ko ya dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya ci karo da su. Duk girmansa, duk matsayinsa, kowaye, duk malantarsa, idan ya kawo abin da yake ya saba Qur'ani ko sunna, za a ajiye masa tare da girmamawa. Kada a wulaƙanta shi, kada a zage shi, kada a ci mutuncinsa. Ta iya kuskure, tunda a matsayinsa na ɗan adam kowa yana iya kuskure, ba komai kowa ya sani ba. Ta iya yiwa ka san wasu abubuwan, wasu abubuwan baka sani ba, domin a ilimi faɗi ne da shi, kuma addini akwai ɓangarorinsa da yawa. A cikin irin wannan abun ya faru a ɓangaren sahabbai da yawa, sai ga wani sahabin yayi kaza yayi kaza, sai wani sahabin ya ce ai abin da kai ga hadisi ya tabbata, sai ya ci shi bai sani ba. To sai ya sanar da shi hadisin, saboda wataƙila lokacin da aka faɗa baya nan, ko kuma ba a haife shi ba, ko kuma lokacin da aka faɗa abin bai da wayo, balantana ya fahimci hadisin, to sai a fahimtar da shi. To saboda haka abin da ya shafi addini ana yin sa ne akan gaskiya, kuma mutum ya zamto kullum burinsa ya dinga bin abin da yake hujja. Ana bauta Allah akan adilla ne, akan dalilai, ba a bauta Allah akan ra'ayi ko akan abin da aka taso aka ga gari ana yi, ko ƙasa ko iyaye ko al'umma. Wannan ba ma'auni ba ne. Ma'aunin shari'a shine, ko kuma ma'aunin abin da ya kamata ka auna addininka shine menene shari'a ta zo da shi, ba wai abin da al'umma ta suke aikatawa. Ta yiwa al'umma ta suna aikata daidai, to idan daidai ne fa ni'ima, sai in ci gaba da aikatawa tare da su. Idan kuma kuskure ne, sun ajiye musu kuskuren su, ko da ni kaɗai ne na fahimci gaskiya, ba zan ba al'umma ta ba akan kuskure, zan ba abin da yake gaskiya, domin Allah zai tambaye ni akan wannan. Ba ruwanka da al'umma. In Allah ya tambaye ka ko ya tashe ka a kabarinka, zai tambaye ka ne akan addini kai kaɗai. Kamar yadda aka haife ka kai kaɗai, haka za ka koma kai kaɗai, haka za a yi maka tambaya a cikin kabarinka kai kaɗai. Saboda haka kowa shi zai kuɓuta dalilin mai amsa tambayoyin da zai a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka mutane a gaya musu abin da yake addini, a gaya musu abin da yake na sunna, ko da kuwa zai bata musu rai, ko da kuwa bai dace da ra'ayinsu ba, ko da kuwa ya saba abin da suke kansa.
Dole a gaya musu ko za su ɗauka ko ba za su ɗauka ba. Wannan shine amana ta ilimi. Dole a gaya al'umma abin da yake haƙiƙanin gaskiya, haƙiƙanin addini, ko da kuwa abin ya dace da ra'ayinsu ko bai dace. Kuma duk wanda yake da'awa ko yake karantar da mutane, amana ce, ya hau kujera mai hatsari, saboda kujera ce da yake wakiltar Allah da manzon Allah subhanahu, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da zai faɗa to yana faɗa ne kamar da yawo Allah subhanahu wataala. Zai ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Saboda haka hatsari ne babba, dole sai an yi taka tsantsan. Duk abin da za a gaya mutane ya zamto bil haƙƙi, abin da za ka faɗa gaskiya ne, iya bincikenka, iya abin da ka sani ka gaya musu. Abin da baka sani ba kar ka gaya mutane. Ka yi bincike, ka tabbatar da ingancin abin kafin ka gaya musu. Sannan kuma a yi ƙoƙari a gana ana kwatanta abin da ake aikatawa na addini, ana ƙoƙarin ɗabbaƙa shi a rayuwa, ba wai a karanta a wuce ba a aiki da shi ba. To sai ka ga ba a samu albarka ba cikin rayuwa. Amma idan ana ƙoƙarin karanta addini da sunna, ana ƙoƙarin kwatantawa, to sai ka ga rayuwa kullum tana albarka, ana gane kuskure ana gyarawa, ana gane kuskure ana gyarawa. To wannan shine abin da zan faɗa a wannan ɓangare, duba da cewa yana da kyau mutane a fahimta. Kuma abin da ya faru, shi wannan bawan Allah abin da ya kuskure ne, ya saba wa sunnar da yake ikirari. Sunna ita ce lokacin da ka zo ka samu mutane cikin tsari da shugabanci, ya kamata kai biyayya ga shugabanci. Manzo Allah yana girmama shugaban al'umma kowanne ne. Idan aka ce wane jagoransu ne, wane shugabansu ne, to manzo Allah yana girmama shugaba. Yana da kyau abu tsari, ko da wani waje ka je kaga suna kuskure, ba tashi zaka cikin su kai tsaye ba, zaka jawo kanka rigima. Wannan ta da husuma ne da tsokana ne. Ko da kuskure suke a fili gashi zahiri, ka ce zaka je ka shiga cikin su kai musu gyara, waye kai ka? Kuskure ne. Sai dai ka nemi izinin shi wanda yake jagoran wajen, ka tattauna da shi, in ya baka dama sai ka tashi kai wa mutane gyara, kai masa gyara, kai wa al'umma gyara, sai a fahimce ka. Amma yayin da ka zo da zafi da nuna cewa abin da mutane suke kansa kuskure ne, kamar mutum ne ka zo ka ce wani abin da kake kuskure ne, ka rushe shi haka kawai kai tsaye ka same shi ka ce duk abin da kake kuskure ne, ba zai taɓa fahimta ba. Amma idan ka zo ka bi da shi ta laluma da mai girmamawa da mutuntawa, ka bi shi cewa abin da kake aikatawa ina ganin kuskure ne, amma ba zan katse hanzarinka, menene hujja kana aikata kaza da kaza, cikin hikima da girmamawa, to sai ya baka hujjojinsa. Idan ya baka hujjojinsa, idan hujjoji ne ingantattu shikenan, idan kuma bai inganta ba sai kai masa bayanin abin da yake gaskiya din, abin da ya zo a sunna, ka ce abin da kake kansa kuskure ne, kuskure ne, ba daidai ba ne, ga abin da ya kamata ka yi, ka gyara, ka gyara. To sai ka ga mutum ya fahimce ka. Allah ya ce udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ku kira, ku ma'ana ku yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka. Aka ce wa manzo Allah ka kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikmati, da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau ta hanyar girmama da mutuntawa. Shi yasa da'awa tana da muhimmanci. Akwai littafai da aka rubuta wanda yana da kyau duk wanda yake da'awa kiran mutane zuwa ga addini ya karanta wannan littafai, ya karanta su, menene ka'idojin ta ma, wanda hanyoyi ake bi wajen yin ta, wanda zai samu cimma abin da yake so ya kai zuwa gare shi na wannan da'awar tasa. Saboda haka akwai qawaid, akwai ka'idoji, wasu da yawa ba sa cika wannan ka'idojin na da'awar da suke da kira da suke zuwa ga addinin musulunci, domin ba su karanta waɗancan littafai ba. An yi littafai da yawa, yana da kyau ɗaliban ilimi su karanta, domin da yawa wasu ba su cancanci su yi magana ma a cikin mutane ba, saboda ba ahalin abun ba ne, sannan kuma saboda sun saba wa ka'idar yin magana a cikin al'umma. Akwai abin da mana ana ci masa irtikabu, ma'ana irtikabu a kafin dararai, wannan jaiz. A ɗauki abin da yake idan ka ga ɓarna cikin mutane, ga ɓarna babba ga ƙaramar ɓarna, to kaga idan ka tashi ba lalle ka iya kawar da ɓarnar gaba ɗayanta ba saboda girmanta. To amma ga ƙarama ga babba, sai aka ce to ka kawar da babbar a samu sauƙinta, a koma aikata ƙaramar, nan gaba sai a zo a kawar da wannan ƙaramar.
Haka lokaci dole lokaci ɗaya mutane suna wani abu sun saba da shi, ka ce lokaci ɗaya za ka rushe su, za ka nuna musu kuskuren su, ka ce dole a rana ɗaya za a bar wani kuskure, ba zai taɓa yiwa. Kamar giya, idan ka duba tarihin lokacin da aka haramta giya, daki daki aka bi, step by step, sai da aka bi mataki na farko. Ayar da ta sauka shine aka ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, ya ma'aikin Allah, suna tambayar ka game da giya da caca. Sai aka ce qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas, ka ce a cikin su akwai mai zunubi mai girma da kuma ɗan amfani kaɗan ga mutane. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma kuma saban nasu shi yafi girma fiye da amfanin nasu. To sai aka bashi aka ce tana da ɗan amfani saboda amfanin da za ta ɗan janyo, watakila ka samu ko caca ce da sauransu, ka samu kuɗi ka yi waye. To sai sahabbai aka bar aya haka. To can kuma sai aka sake saukar da aya daki na biyu, ba a ce ku daina shan giya lokaci ɗaya. To sai aka ce ya ayyuhal, aka saukar da cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah kuna maye, kuna halin maye, har sai kun san abin da kuke faɗa. Sai suka ɗauki matakin inda asuba aka yi sallah asuba sai a sha giya kafin azahar ta sake su. Idan aka yi sallar azahar, in za a sake sha sai a sha nan ma kafin la'asar ta sake su. Kaga dai sun kiyaye abin da aka yi musu umarni ko kuma abin da aka yi musu hani, kar su sake kusantar sallah suna maye, domin za ka je ka ringa faɗa wasu abubuwan ma da bai kamata ba a cikin sallah saboda baka hayyacinka. To sai suka kiyaye wannan mataki na biyu kenan. To daga nan kuma sai aka sake saukar da aya lokacin da wata qadiyya ta faru, aka samu wani ya karanta Qur'ani, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ya ce a'budu ma ta'budun, ko qul ya ayyuhal kafirun, maimakon la a'budu ma ta'budun, ma'ana ba zan bauta abin da kuke bauta kuma ba za ku bauta abin da nake bauta, sai ringa sanya zan bautawa abin da kuke bautawa, ni ma za ku bauta abin da nake bauta. Sai canja surorin, ma'ana aya da abin da yake wannan sura. Saboda haka sai aka saukar da mai ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal khamru wal maisir, haƙiƙa giya da tata, wal ansabu da dukkan wannan nau'in bai ɗin da ake yi, wal azlamu, aka ce rijsun min amali shaytani, datti ne daga aikin shaytan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku ne sance su gaba ɗaya kuka samu rabota. To sai aka ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Aka ce kadai fa shaytan abin da yake so ya sanya a gare ku fil khamri wal maisir, cikin giya da cacan nan, shine ya sanya muku an yuqi bainakum al-adawata wal baghdha, ya jefa muku adawa da kiyayya a tsakaninku dalilin shan giya da kayan maye, wa yasuddakum an zikrillahi wa an salat, sannan kuma ya kore ku ya toshe ku daga ambatan Allah da yin sallah. Lokacin da kake caca ko kai ka sha giya, duk wannan ba za ka yi ba sallah ba ambatan Allah. To sai aka ce fa hal antum muntahuna, shin ba za ku daina ba? Aka ce wa sahabbai ba za ku daina shan giya ba za ku daina? Suka ce inta haina, inta haina, inta. Kowa ya shiga gida ya je ya ebo kwalaye da robobi da kwanuka na giya, duk suka faffasa su, suka jefar, suka zuzzubar, suka ce mun daina, mun daina, mun daina daga wannan lokaci. To kaga sai da aka bi matakin abin da mutum ya riga ya saba da shi, lokaci ɗaya ba zai iya daina shi. Da wahala a ce mutum lokaci ɗaya abin da ya saba da shi ya yi shekara da shekaru yana yi, a ce ya daina, sai ƙarfin imani. Sai an bi daki daki matakin menene rage abin. Idan ana laifi 10 a rage 2 ko 1, daga nan a sake ragewa ya zama to saura 7, a sake ragewa ya zama to saura 6, har a ga an daina wannan sabon. To shine matakin da ake bi wajen yin gyara cikin al'umma. Ba a bin mutane ta hanyar abin da yake a zafafa musu ko a tsananta musu, a bisa hankali. Kuma yana daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautata lafazi da kuma tausasawa masu rauni. Muna yawan karanta cikin karatu da muke yi da kuma hadisai da muke karantawa, manzo Allah sallallahu ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a, kuma yana da halaye masu kyau, wanda yana yin mu'amala da kowane ɓangarorin mutane.
Mata ne, maza ne, yara ne, masu buƙata ta musamman, da duk wani wanda yake yana da buƙatar tattaunawa da manzo Allah, manzo Allah zai saurare shi kuma zai biya masa bukatarsa ta wannan tattaunawa da yake buƙata. Zai saurare shi, ba zai wulaƙanta shi ba. Sahabbansa yana nuna musu ƙauna da tausasawa, yanda zai nuna wannan haka zai nuna wancan, kowa tunaninsa manzo Allah ya fi son shi, ba bambanci. Haka yake nuna musu. In yayi mu'amala da wannan sai ya ɗauka ai manzo Allah ya fi sona. Haka zai yi wancan, haka zai yi wancan. Haka za a zauna a tattauna, a ci abinci tare, a yi hira, a tattauna abin da ya shafi addini da sauransu. Idan aka gama a yi addu'a tafi. To idan aka kwana ɗaya biyu manzo Allah bai ga wani ba, yakan tambaya ya ce ina wani, lafiya ko kwana ɗaya ba biyu ban ga wani ba. Idan aka ce bai da lafiya sai ya taka da kafarsa mai albarka ya je kai ziyara, ya je ya duba shi har gida a matsayinsa na jagoran duniya gaba ɗaya. Haka zai taka ya je gida ya duba wanda yake na ƙasa da shi a matsayinsa na ɗalibinsa da mabiyinsa, amma duk da hakan zai taka ya je ya duba shi, ya girmama shi, ya masa addu'a, ya shiga ya masa Allahumma rabban nas azhibal ba'sa washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah ya gadiru saqama. Sai 11 kafa 11 kace in ka je duba mara lafiya sai wa as'alullah alazim rabbal arshil azim an yashfiyak kafa 7, ko la ba sa daurin insha Allah. Duk sai kai masa addu'a, kai masa sannu ya jiki ya kai masa jaje in abin jaje ne. To wannan fa shine sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce a cikin Alqur'ani suratu Ali Imran, walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Aka ce ya ma'aikin Allah, da ka kasance mai kaushi, faddan ma'ana wanda ya zamto mai kaushin ɗabi'u, galizal qalbi mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da kowa sun tarwatse daga gare ka ya ma'aikin Allah, da kowa ya kama gabansa ba wanda zai zauna tare da kai saboda wannan kaushin halin naka. Amma saboda mai tausasawarsa duk sai suke ta taruwa, suke ta taruwa, suke ta taruwa. Fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Aka ce kai musu afuwa akan kurakuransu, ka nema musu gafara, sannan ka nemi shawararsu cikin al'amari. A kaddara su, a nuna suna da muhimmanci, a nuna muhimmancinsu a matsayinsu wanda suke tare da kai duk da suna ƙasa da kai, amma aka ce ya ma'aikin Allah nemi shawararsu dan a nuna darajarsu da mutuncinsu da kuma kula da su. Manzo Allah sai ya nemi shawarar sahabbai ɓangare kaza, duk da shi manzo Allah sallallahu alaihi ba kamar ni ba ne, ba kamar sauran al'umma ba ne, shi ana karfafarsa da wahayi. Ko ya nemi shawara ko bai nemi shawara ba daidai ne abin da zai faɗa, amma dan a nuna al'ummarsa muhimmancin shawara, wanda yake jagora da wanda yake sama da mutane ya dinga neman shawarar wanda suke ƙasa da shi, ko wanda suke sa'ansa, ko wanda suke na sama da shi. Domin wani zai iya ba da shawarar da ta wuce tasa, ko shawarar da ta fi tasa alkhairi da dacewa, to sai ya ɗauka sai ya yi aiki da wannan. To wannan shine abin da manzo Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ma sahabbai sukan yi ƙoƙari wajen ɗabbaka sunnan manzo Allah da koyi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsu, da kuma ƙoƙarin bibiyar abin da manzo Allah ya aikata iyayensu, ko da kuwa za su rasa rayukansu saboda kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kare sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je karanta tarihin abin da tarihin Badar, ko karanta Uhud ma, tarihin Uhud menene ya faru cikin tarihin, ka yi kyakkyawan karatu cikin wannan, za ka ga mai girmansa da kuma jajircewarsa a cikin addini, da kuma yadda suke riko da addini shine gabansu, ba abin da yake gabansu a fiye da addini. In dai akan addini ne ba sa jin kira, ba sa waige, in suka doshi abu ba sa ja da baya saboda addini. Akwai sahaban da ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, idan na shiga cikin wannan ma'arika din, wannan yaƙi da ake gwabzawa, ina zan je? Maza Allah ya ce aljanna. Dabino yake ci, ya jefar da shi, yana ganin ya karasa cinye dabinon ma bata lokaci ne, ya watsar ya shiga, aka gwabza aka kashe shi, yayi aka yaƙi aka yaƙi, yayi shahada. Akwai sahaban da ango ne, ba daɗe da aurensa ba, gasilul mala'ika ake ce masa, mun karanta kwanaki, wanda yake mala'iku da suka yi masa wankan janaba. Lokacin ya kusanci iyalinsa, bai daɗe da aure ba, ya tare da matarsa, ya ji ana sanarwa fitowa yaƙi, za a tafi a gwabza yaƙi don ɗaukaka ma'ana kalmar addini, ya fito ko tsarki bai ba, Saboda haka ya fito aka shiga yaƙin nan, aka dinga gwabzawa, aka dinga gwabzawa har sai da ya shahada a cikin wannan yaki. Kaga irin wannan an musu uzuri to amma saboda shi imanin ba zai bar shi ya zauna a gida ba. Ya fito sai da aka kashe shi saboda girman shahadar da ya yi, mala'iku daga sama su suka yi masa wanka na wannan mai gasilul mala'ika a cikin ce masa wanda mala'iku suka wanke shi. To wannan fa su ne sahabbai. Karanta tarihinsu da kuma bibiyar abin da yake ɗabi'unsu da rayuwarsu, wannan yana ƙara imani kuma yana ƙara gyara halayen al'umma, yana sa mutum ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk wani abin da yake damunka ko abin da kake ciki na halin rayuwa da kunci, idan kana karanta tarihin sahabbai za ka samu sauƙi, za ka samu kwanciyar hankali. Kai kana cikin ni'ima an kai comparing da rayuwar sahabbai, yunwan nan da ake ciki da tsananin da ake ciki cikin ni'ima ne in ka haɗa da abin da ya faru a lokacin zamanin sahabbai da wanda suke baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, mun sha karanta hadisi, lokacin da ake yaƙin Ahzab, lokacin da za a haka wannan gwalalo din shine Khandaq, aka zo ana haƙawa ana haƙawa, sahabbai sun yi kwanaki ba abin da suke ci. Gashi haka ake mai wahala fa, rami ake haƙawa, ƙaton rami mai faɗi mai tsawo, don ka a kawo mamaya ba tare da sun sani ba. To duk tsallan doki da girman doki ba zai iya tsallake wannan ramin ba, ko da ya tsalle sai dai ya fada ciki. To lokacin da suke haka wannan ramin sun yi kwanaki ba abinci ba ruwa, ba abinci, sai dai a sha a samu ganyayyaki irin kaman ganyen bishiya kawai kore a yi ta ci a ci a ci, shi ake ci. Idan suka je suka tsugunno suka shiga ban ɗaki, tsagwaron wannan ganyen korensa shi yake fitowa, ba wani abin da yake na abinci da za ka gani, ganyen suke ci. Haka aka ci gaba da haƙuri ana wannan aiki na addini, ba abin da ya dame su. Manzo Allah sallallahu ya daura dutse guda biyu cikin sa, a cikin sa ya daura dutse guda biyu dan ya ji nauyi nauyi saboda yunwa, dutse ake daurawa. To lokacin da yake zaune a lokacin da ake haka wannan rami, to sai wani ɗaya daga cikin sahabbai sai ya fuskanci halin da manzo Allah yake ciki, Jabir bin Abdullah. Saboda haka sai ya gani dutse ne guda biyu a daure a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hankalinsa ya tashi, ya ce ba zan yi haƙuri da halin da na ga manzo Allah yana ciki ba, bari in garzaya in tafi gida ko zan samu wani abu na abinci in kawo masa. Ya tafi kamar zai faɗi, da gudu ya tafi, yana ta sauri yana ta sauri har sai da ya zo wajen iyalinsa ya tambaya, shin akwai wani abu da ya rage a gida? Na ga manzo Allah a halin da ba zan taɓa yin haƙuri a kansa. Ta ce ba abin da ya rage sai wani ɗan kulli na gurasa da za a yi kaɗan da kuma wata ƙaramar dabba. Ya ce to ai sauri, ya kama dabba ya yanka ta, sannan aka yi kullun gurasa, ya ce a saka, zan je in kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane guda biyu ko uku su zo su ci. To sai ya dawo ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya ma'aikin Allah, ka zo gidana, na shirya maka abinci, ka zaɓi mutum biyu ko uku a je a ci abinci a gida. To sai manzo Allah ya yi kira da babban murya, ma'ana ya kira da sauti mai ƙarfi, ya ce ya ku ahala Kandak, mutanen Kandak, ku taso baki ɗaya, Jabir dan Abdullahi ya haɗa mana abinci a gidansa, mutum 1000 ne suka taso aka tafi. Saboda haka kafin su ƙara samun, Allah ya ce ka je ka ce wa matarka kar ta sauke wannan tukunyar naman da aka ɗora da kullun gurasa, ka a fara saka shi har sai mun ƙara su. To da ya je ya gaya mata haka, sai ta ce ya za ka yi mana haka ka kunyata mu, ka je ka kira manzo Allah da mutane masu yawa wanda ba za mu iya ciyar da su ba. Ta ce masa manzo Allah ne ya ce haka, ya ce zai zo da wannan mutane. Ya ce manzo Allah ne. Ta ce wallahu a'lam, Allah kaɗai ya san shi abin da zai faru, tunda manzo Allah ne ya ce mu za mu zuba ido mu gani, mu ga ikon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shigo ya yi addu'a a cikin wannan nama da kuma kullun gurasa, aka ma'ana yana kan wata shi nama, ya yi addu'a a ciki kullun gurasa, aka dinga saka gurasa, aka dinga saka gurasa. Wata ruwaya sai aka ce mutane 10 su dinga shiga ana zuba musu gurasa da nama, sai sun ci sun koshi, in suka ci suka koshi sai su fito, 10 su sake shiga, 10 su sake shiga, har sai da mutum 1000 suka ci suka koshi ba tare da kuma ya ragu na cikin wannan abincin ba. Ya ragu abincin a lokacin makota ma gaba ɗaya na gidajen duk sai da aka kai musu abincin, duk da haka ya ragu suka ci wannan abinci. Saboda haka wannan yake nuna maka cewa hali, in kana karanta tarihi na magabata, duk halin da ka shiga wannan ba zai ɗaga maka hankali. Wanda suka fi ka daraja da addini da tsoron Allah sun shiga irin halin da yake fiye da naka.
Saboda haka sai a ci gaba da haƙuri da kuma addu'a da kuma komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Hakan ba zai nuna cewa Allah baya tare da kai ba ko Allah ya manta da kai halin da kake ciki. Yana sane, Allah yana sane. Inna nasarallahi qarib. Taimakon Allah yana kusa. Lokaci ne in Allah ya kawo ƙarshen abu sai ya ga kaman ba a yi shi ba, ya zama tarihi. Saboda haka karanta wa mutane irin waɗannan abubuwa sai ya kwantar musu da hankali, su samu nutsuwa da kuma sake komawa zuwa ga Allah ba tare da raki ba, ba tare da kuma saba wa Allah ba. Kuma duk abin da yake Allah ya kaddara shi yake samun bawansa. Da hankoranka da ƙoƙarin neman ka, in Allah bai kaddara za ka samu kaza ba, ba za ka taɓa samu ba. Kaka ce za ka bi hanya wacce take mara kyau, ko ta hanyar sata ko damfara ko cuta, dan ka cimma samun wani abu. Kamar yadda yake faruwa, aka kama mutum wai sai ya ce saboda yunwa ko saboda tsananin rayuwa ya yi fashi, ya yi sata. Wannan ba uzuri ba ne a musulunci. Ka nemi ta hanyar da ta halatta, hanyar da addini ya yarda da ita, dan ka fita daga cikin halin da kake ciki. Allah ya ce fabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru la. Ku nemi arziki a wajen Allah madaukakin sarki, ku bauta masa, ku gode masa, to sai ya taimake ku ya fitar da ku daga cikin halin da ake ciki. Abu na ƙarshe, shawara ga dukkanin al'umma da kuma matasa da ɗaliban ilimi wanda suke karatu, shine koyaushe mutum ya dage wajen yin karatun addini da inda ake bibiyar, ma'ana da inda ake karatun addini a ta bibiya. Duk abin da mutum bai sani ba ya ƙoƙari ya je ya san shi ko ya karanta, tun daga abin da ya shafi Alkur'ani. Kana da rauni cikinsa, ka yi ƙoƙari ka gyara karatun Kur'anin ka. In ma haddace, ka haddace shi. Hadisai ne baka san menene hadisan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ka yi ƙoƙari ka fara tun daga ƙasa, a dinga karantar da kai tun daga arba'una har zuwa dai abin da ya sawwaka. Ka yi ƙoƙarin sanin addininka. Wannan zai taimaka maka a rayuwarka, kuma zai taimaka maka idan ka faɗa wasu abubuwan ma ba sai ka tambaya ba, saboda ka karanta a cikin hadisi wani abu zai faru da kai, sai ka ce ai na karanta hadisi kaza, irin wannan hukuncin shine kaza da kaza. To sai ga mutum yayi aiki da wannan. Sannan kuma a yi ƙoƙari duk ilimin da za a yi shi, a yi shi saboda Allah, don a kau da jahilci, don kuma a ɗabbaka abin da aka karanta a aiki da shi a aikace, ba don jayayya da mutane ba, ba don rigima da mutane ba, ba don zakulo sharrin mutane da abin da yake kuskuren sa a yi musu raddi ba. Duk wanda ya ɗauki wannan hanya ya rusa iliminsa, ya rusa hanyar da yake albarka iliminsa. Kada ya zamto kai kullum a burinka shine ka kirkiro ko ka zakulo wani sabon abu da bai yawaita cikin mutane ba, ka kawo shi don ka kawo rudi cikin mutane, ka kawo tarzoma, ka tada tarzoma cikin mutane, ka ɗauko shi ka watso shi cikin mutane. Bai kamata ba. Akwai masail ɗin da bai kamata a fito da su cikin al'umma ba, wasu abubuwan da na ilimi ne ba, amma ilimin bai kai ga kowa ya san wannan ilimin ba. Akwai abin da wani aka gaya masa iliminsa bai kai ba, ba zai iya fahimtar ka ba in ka gaya masa. To bai kamata ka ɗauko shi ka kawo shi cikin al'umma ba, da mai ilimi da mara ilimi da yara da manya, duk a fito da wannan abin ciki. Sai a bar shi in karatu ya zo, aka zo karatu ana karanta wa littafi kaza, kamar Bukhari aka ɗauka misali, ana karantawa, to sai aka zo babin kaza ɗin, to karatu ne ya biyo da wannan, sai a karanta a yi wa mutane bayani, a fahimtar da su, domin amana ce ta ilimi, a yi musu bayanin abin da yake hakikanin abin da ya zo addini in karatu ya wazo wajen. Amma abin da bai kamata ba, abin da ba a da buƙatar su, bai kamata a ɗauko shi a kawo shi cikin al'umma ba don ya kawo tarzoma, domin wani wanda bai da ilimin abun sai ya karyata abun ko kuma ya ga cewa abun bai kamata ba. Wannan shine. Sannan abu na ƙarshe, a yi ƙoƙari wajen yaɗa abin da yake na addini. Kowa ya yi ƙoƙarin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da abun ƙi, ma'ana munkari kenan, gwargwadon ikonsa. Mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wanda ya ga abun ƙi a cikin ku to ya kawar da shi da hannunsa, kamar hukuma kenan, wanda suke barna, suke abubuwan da bai kamata ba, hukuma za ta kama su ta hukunta su da hannayensu. To sai aka ce fa in lam yastati fa bi lisanihi. Idan bai sami iko ba, sai ya amfani da harshensa wajen nusarwa da wa'azantarwa da faɗakarwa wajen kuskure da ya ga wane yana yi, ko wasu wane da suna, ma'ana su wane suna kuskure kaza, ya yi ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa wajen nuna musu kuskurensu, shine bi lisan ɗin. Fa in lam yastati fa bi qalbihi fa zalika adabul iman. Idan baka samu damar kawar da abin ki ba da hannunka da harshenka, To sai ka kawar da shi, ma'ana ka ki abin a zuciyarka. Wannan shine mafi raunin imani. Amma tare da haka za ka ƙudurta, za ka yi azama a zuciyarka cewa in ka samu damar iya kawar da abin ko da hannun ko da harshen za ka kawar da shi. Ba wai ka ƙi abin a zuci kawai ba, a'a, ka ƙi shi a zuciya da zumma cewa in na samu dama zan kawar da shi. To wannan shine abin da ya kamata a fahimci wannan hadisi. Allah ka dace da mu, ba mu samu mun yi karatu ba, sai Allah ya kai mu a sati mai zuwa insha Allah za mu ci gaba da almabahasur rabi', shine mahabbatu. A cikin sa muke soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duna guluwin aw itra'in. Daga shi kuma in muka karasa za mu zo almabahasul khamis, abin da yake warware musulunci. Kusan wannan shine kusan ƙarshe ƙarshen wannan littafi mai albarka. Za mu karasa shi a satutukan da za su zo insha Allah. Wannan littafi na Hakikatut Tauhid yana da matuƙar muhimmanci. Idan aka bibiye shi za a gane kurakurai a ɓangaren abin da ya shafa aƙidan mu da kuma gyara aƙidu, domin shi ne tushen addini baki ɗaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da muke ciki na kuncin rayuwa da tsanani da yunwa da talauci da halin kakanukayi da rashin tsaro da abubuwan ki wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan hali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.